Amurka ta soke zaman da za su yi da Iran, wannan tattaunawa da alama ta watse. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an Amurka sun sanar da Iran cewa Washington ba za ta amince da canza tsarin farko na tattaunawar da aka shirya za a yi a ƙasar Turkiyya ba. Sakamakon haka, an soke ganawar da aka shirya ta yayin da al'amari yake ƙara rincaɓewa ƙwarai da gaske. Tattaunawar da Amurka da Iran suka amince da ita, yayin da jami'an Amurka suka shaida cewa ba za su amince da sauya tsari da Iran ta yi ba a matsayinsa na farko wajen tattaunawa ba. Wannan mataki ne da ya jawo soke ganawar da aka sa ran za a yi ta tsakanin ɓangarori guda biyu. Me ya jawo wannan saɓani? Tun daga farko dai Iran ta dage cewa wannan tattaunawa a takaita ta ne akan shirin nukiliyanta kawai. Amma kuma Amurka tana so ya zama da cewa an faɗaɗa ta ajandar domin tattaunawa ta ɓangaren wasu batutuwa kamar shirin makamai masu linzami da kuma tasiri na Iran a yankin Gabas Tsakiya da kuma datse alaƙoƙinta da ɓangaren Lebanon, ɓangaren Houthi da ma ɓangaren Syria da ɓangaren Iraki. Waɗannan duk muƙawamat ɗin da suke goyawa Iran baya, ya zama da cewa Iran ta datse harka da hulɗa da su baki ɗaya. Wanda kuma wannan suna ɗaya daga cikin hannayen Iran mafiya ƙarfi. Batun tsaro da kuma ƙungiyoyi da Amurka take zargi na Iran take mara baya, dole ta daƙile alaƙa da su, yayin da al'amarin ya jawo rashin jituwa ƙwarai da gaske akan tsarin tattaunawar, ya zama babban cikas ga ma'anar wannan ganawa. Soke wannan taro yana nuna cewa har yanzu akwai babban gibi a tsakanin ra'ayoyi na ƙasashe guda biyun, wannan kuma yana iya ƙara dagula alaƙar diflomasiyya da kuma ƙara matsin lamba da takunkumi ko barazana na matakin soji akan Iran. Rage yiwuwar cimma yarjejeniya cikin gaggawa akwai gagarumin al'amari ƙwarai da gaske, yayin da al'amarin yake nuna cewa ba zai yiwu ya zama na cewa an tattauna tsakanin ƙasashe guda biyun ba. A ɓangaren siyasa kuma, wannan tattaunawa ƙofar da ya zama na cewa an kulle ta ba wai yana nufin an kulle ta baki ɗaya ba ne, amma yawanci ana amfani da irin waɗannan takaddama a matsayin dabara ta matsin lamba kafin a sake komawa teburin sulhu idan da yiwuwar haka. Amma idan ɓangarori guda biyun suka ci gaba da tsawaita ra'ayoyinsu a ɓangarori guda biyun, rikici zai iya tsananta a halin da ake ciki yanzu. A yanzu dai ana sa ido akan yadda ɓangarori guda biyun za su ɗauki wannan mataki, yaya ɓangaren Iran ɗin za ta kalli wannan, kuma meye mataki na gaba, musamman ganin yadda yanayin tsaro ke ƙara rikicewa a wannan yanki. Ya kuke ganin waɗannan lamura, 'yan uwa? Shin anya za a samu daidaito kuwa? Ita Iran ɗin za ta yadda ta yanke alaƙa da 'yan Hezbollah da ke a Lebanon, kuma za ta yadda ta yanke alaƙa da 'yan Houthi da ke a Yaman? Shin za ta yadda ta daƙile alaƙa da ɓangaren 'yan Hamas da ke a ɓangaren Palestine, kuma za ta yadda ta rabu da muƙawamar ɗinta da suke ɓangaren Syria da ɓangaren Iraki domin kawai manufar daidaito tsakaninta da Amurka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.